Zuwa yanzu dai tattaunawar da aka gudanar a jiya tsakanin shugaba Putin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ta tafi ta baya da ƙura sakamakon caccakar tattaunawar take samu daga manya-manyan ƙasashe. Da safiyar yau shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya soki lamirin tattaunawar da aka yi, inda ya ce abin bai haifar da komai ba face ɓata lokaci da kuma ayyana faduwar shugaba Trump na ayyana dakatar da yunkurin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yake yi na mamayar iyakokin ƙasar Ukraine. Shigen irin wannan martanin ne ya fito daga shugaban ƙasar United Kingdom wato UK, wato Keir Starmer, inda shi ma ya ayyana mitin ɗin a matsayin abu wanda ya kasance na ɓata lokaci da ɓata ra'ayoyin mutanen duniya da suka jima suna kiraye-kiraye don ganin cewa an wakilta shugaban na Amurka domin ganawa da shugaba Trump don ganin ya yi wa tufka hanci a rikicin da yake wakana tsakanin shugaba Trump tsakanin shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma mahukuntan Turawa, ciki kwa har da uwa uba ƙasar Ukraine wadda ake fafata yaƙin a cikin sansanoninta. A jiya dai kafin fara gabatar da taron, Rasha ta ayyana wani sabon ƙuduri na shugaban ƙasar Putin wanda yake shirin gwada wani sabon makami wanda ake kira da suna nuclear ballistic missile na farko a duniya, wanda ya ayyana zai yi gwajinsa a gurin a gabar ƙasashen Turawan Yamma, wanda yake ayyana mai da martani wanda mahukuntan ƙasashen suke barazana ga ƙasar Rasha. Izuwa yanzu dai ƙasashe 31 ne suka yi tofin tir da Allah wadai da yunkurin shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu na yunkurin ayyana babbar ƙasar Greater Israel a yankunan Gaza, inda suke ci gaba da mamaya tare da rushe manya-manyan gidajen Falastinawa domin aiwatar da babban shirinsu na tsugunar da mutanensu a cikin yankunan da suka mamaye a cikin yaƙin da ya wakana tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma mahukuntan yankin Gaza a baya-bayan nan. Jam'iyyar APC a Najeriya ta buƙaci kotu a kan ta soke zaɓen da a gudanar a wannan rana. Zaben da an gabatar da shi na cike gurbi a cikin wasu garuruwa, a cikin wasu state a cikin Najeriya, ciki kwa har da nan Kanon Dabo, inda aka gudanar da zaɓen a ƙaramar hukumar Gari, Tsanyawa da kuma Shanono. Izuwa yanzu dai sakamakon zaɓen ya fara fitowa a kafafen sada zumunta, inda yake nuna jam'iyyar ANPP mai mulki a Kano tana da mafi girman rinjaye a cikin kujerun da ake nema a cikin zaɓen. Duk da cewa zuwa yanzu ba a samu labarin tashin tarzoma a wasu guraren ba, sai dai 'yan sanda a nan jihar Kano sun tabbatar da kama mutanen da adadinsu ya kai mutum 208 wanda ake zargin su da tada hargitsi a cikin zaɓen da ya gudana. Mahukunta a Tehran, ma'ana ƙasar Iran, sun tura wani ƙarfan gargaɗi inda suke ƙara jan kunnen mahukunta a ƙasar Isra'ila tare da ƙasar Amurka akan komai zai iya biyo baya matuƙar aka ƙara yunkurin farmakar ƙasar Iran a aikace, za a gamu da mummunan tanadin da ba taɓa tsammanin ƙasar za ta mai da martani irinsa ba, inda suka ce sun shirya matuƙar shiri domin gurgun tafiyar ƙasar da duk ta sake ta ƙara farmakar su sabon wani farmaki a baya-bayan nan. Jawabin gargaɗin da yana fitowa daga bakin babban kwamandan sojojin ƙasar wato Chief of Staff na IRGC General Musavi. Sojojin ƙungiyar Hamas sun wallafa wani bidiyo a yammacin yau, inda a cikin bidiyon suka nuna yadda suke bi tare da farmakar manya-manyan motocin igwa na sojojin ƙasar Isra'ila, inda suke farmakar motocin ta hanyar tashin su da makamin rocket tare da amfani da bindiga gurin harbe ɗaiɗaikun sojojin da suke saman motar suke sarrafa ta dai. An gane bidiyon inda mayaƙan suke bin sojojin Isra'ila su ne musu ɗauki ɗaiɗai a cikin bidiyon mai tsawon daƙiƙa 5 wanda suka wallafa a daren a yammacin wannan rana. Manyan mahukunta a ƙasar Amurka sun soke duk wata biza ta masu son zuwa ziyara zuwa cikin ƙasar Amurka matuƙar mutumin ya kasance daga ƙasar Gaza, ma'ana daga yankunan ƙasar Palestine yake. Sun fitar da sanarwa a wannan rana inda suka ayyana cewa duk wani mai son ziyara ƙasar Amurka, matuƙar bizarsa ta kasance daga Gaza take, to an soke bashi damar ziyartar ƙasar Amurka har zuwa wani lokaci wanda ba a bayyana ba a nan gaba. Lamarin da yana ƙara tunziri ne sakamakon hukuncin da ƙasashe suke ɗauka na ayyana 'yancin ƙasar Palestine a baya-bayan nan, wanda ƙasar Amerika tare da ƙasar Isra'ila suka soki lamirin ƙasashen.